Ita siyasa a duniya ake cinta. Ya kamata kuma duk wanda za ka yi wa aiki ka zauna kai da shi ku written agreement da shi. Idan ya samu dama, me zaka zai baka? Idan kai mai aiki, zai ya saka maka. Domin na faɗi na ƙara faɗin, babu wanda zaka gani a lahira ka ce mishi wane da ni da kai mun yi aikin siyasa a duniya taimake ka, shi ma ta kan shi ke. Siyasa riba ta a duniya ake cinta, kuma wahala ta a duniya ake yin ta. So mai girma Minister of Defense ƙwarai da gaskiya ya ƙoƙari, kuma ya alƙawarin cewa dukkanin waɗannan ƙungiyoyi na Kwankwasiya guda 35, insha Allah Rabba zai tabbatar da cewa cika masa alƙawarin su. Jama'ar duniya ne mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwarai da gaske, Malam Abdullahi, ƙwarai da gaske mun yi ƙoƙarin mu ga mun jawo al'umma jiki, ba don komai domin ita siyasa riba ta a duniya ake samun ta. Babu wanda za ka gani a lahira ya taimake ka wanda kai mai aikin siyasa sallame ka a duniya, domin a duniya kai mai wannan aikin. Hakan ya ga mai sa muka ga cewa ya kamata a ce waɗanda mu aka sama da su right from 2019 till date, mun ƙoƙarin mun dan samu wani abin da za mu dan ba su domin su dan rage raɗaɗi da kuma irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, more especially a yanzu da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake ƙoƙarin barin tsari na Kwankwasiya. Hakan ya ga ya sa na sai babura guda biyar na rabawa wasu daga cikin abokaina waɗanda muka taso muka wannan harkar, kuma muka ƙoƙari muka ga ya za a yi a taimaki matasan nan da suke jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, domin a halin da suke ciki yanzu suna ganin cewa gwamnati ba ta yi da su shekara 3 ba. Yanzu kuma gwamnati za ta koma jam'iyyar APC, kuma nan ma suke ganin cewa idan an koma za a haɗe da su Ganduje, za a haɗe da ainihin 'yan jam'iyyar APC. To idan har Injiniya Abba Kabir Yusuf bai taimake su a lokacin da suke isu isu ba, so imagine in ya koma jam'iyyar APC ya haɗe da waɗannan jigajigan, ta za a taimake su? To shi ta saka ce su za su tsayuwar gwaman jaki, ba su ba Kwankwaso ba, ba su ba Abba ba, za su tsaya su ga wane ne zai taimake su, domin ita siyasa riba ta a duniya ake samun ta. Idan an mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf zai koma jam'iyyar APC, duba da shekaru da suka karar da Kwankwaso, rana tsaka ga cewa jam'iyyar APC ita ce makomarsa kuma ita ce makomar al'ummar jihar Kano. To su idan sun bi Injiniya Abba Kabir Yusuf, wane yaƙini kuma wane tsammani suke da shi cewa Abba zai taimake su? Shi idan sun ce sun bi Kwankwaso, za su koma su ƙara yin adawa tsawon shekara 8 ne? Sun yi adawa da Ganduje shekara 8. Shin idan sun bi gan Kwankwaso, sun za su ci gaba da yin adawa shekara 8 ne? Sannan idan wani ya zo, shin shi ma zai yi da su ko ba zai yi da su ba? Kaga idan bai da su ba, kaga sun yi shekara 18 suna aƙida. To kaga an zalunce su, an cuce su. Shi sai suka ce to za su tsaye gwama jaki domin su ga wane ne mai ƙaunatar su. Duk wanda za su yi mu'amala da shi.
Kai ɗin Aminu Warkal, kai ma fusatacce, a iya kiran ka fusataccen ɗan Kwankwasiya, baka dai cika fita ba, amma kuma ana magana cewa kamar wannan tallafi da ka ba da 'yan Kwankwasiya ne ka ba, ya aka haihu a ragaya?
To a lokacin da na zauna da matasan nan kungiyoyi guda 35 across 44 local government, suka kawo mun kokensu, na ji korafinsu na cewa su ba za su bi gwamnati ba, kuma su ba za su bi jagora ba, sun tsaya su ga wane ne masoyinsu. Domin kullum na faɗin cewa siyasar 2027, kana ji kana gani, za ka bi wanda yake son ka kamar wanda kake so. To na yi ƙoƙari na samu Minister of Defense Honorable Bello Matawalle, kuma yana ɗaya daga cikin member of conflict resolution and content and mobilization na mai girma Bola Ahmed Tinubu na wannan jam'iyyar tasu ta APC, wanda suka tsaya domin su tafi state state domin su zakulo matsaltsalu da yake faruwa domin a yi zaɓen 2027. Na samu mai girma Minister of Defense wanda muka tattauna da shi, kuma ne mai bayanin cewa akwai ƙungiyoyi kusan sama da guda 100 a jihar Kano waɗanda suna ɗaya daga cikin wanda suka kafa Kwankwasiya babu dare babu rana. Sun tabbatar mana da cewa su ba sa tare da gwamnati kuma ba sa tare da Kwankwaso, amma idan za a taimake su a canza musu rayuwarsu, to suna da tabbacin cewa za su bi mai girma gwamna domin su taimaki mai girma Bola Ahmed Tinubu a samu ƙuri'u. To a matsayinsa na Minister of Defense kuma member na Contact Mobilization na mai girma Bola Ahmed Tinubu, Matawalle ya ce min idan waɗannan bayan Allah suka ki taimakon Injiniya Abba Kabir Yusuf, directly ƙuri'un Kano ba za a samu abin da ake so ba. Sannan idan har in an taimake su za su taimaki mai girma Bola Ahmed Tinubu, to shi a shirye yake domin ya ba su duk gudunmuwar da zai bayar. Nan take ya ɗauki kuɗi ya bayar, muka kama guri kuma muka tattara matasan nan, muka yi musu empowerment ɗin naira miliyan 20, wasu 200, wasu 300, wasu 100, kuma aka yi musu alkawari kowa ya faɗi matsalarsu, kuma dukkaninsu babu wanda bai faɗi matsalarsu ba. Kuma na yi compiling ɗin data na, kuma zan samu mai girma Minister of Defense, zan bashi wannan datar, kuma ya alkawarin cewa zai taimaki matasan nan domin su tsunduma cikin jam'iyyar APC a taimaki mai girma Bola Ahmed Tinubu da Injiniya Abba Kabir Yusuf baki ɗaya.
Kafin kai wannan jawabin cewa kamar ainihin shi Bello Matawalle ne ya ruwa ya tsaki kan wannan aiki da kai, wasu da sun fara tsammanin cewa ko ma takara kake so ka fara ne.
Lokacin da aka fara wannan abu, ba ma komai ya ja hankalin shi kashi mai girma Minister of Defense ba illa lokacin da na empowerment din babura guda biyar. Sannan kuma ɗan ƙananan empowerment da na dinga yi, miliyan 1, miliyan 2. So wani abin yana ɗaya daga cikin abin da ya ja hankalin shi cewa hakika wannan yaro idan aka kira shi aka ja shi a jiki, Aka bashi zai bayar. Domin lokacin da babura guda biyar, babu wanda ya bani kuɗi. Lokacin na je Dan Batta, na ga wata makaranta wacce ta kai kusan shekara 25 ba a gyara ba, na ɗauki naira miliyan da na ɗauka na basu, ko na alƙawarin zan gina masu, babu wanda ya ɗauko sisi ce bani. To wannan ganin da ya yi na jajirce gurin janyo matasa yan uwana a jiki, shi ma kan ya bashi gudunmawar bari ya jawo ni a jikinsa domin mu haɗu taron mu aikin nan, mu taimaki mai girma Bola Ahmed Tinubu, domin Allah Subhanahu wata'ala ya bashi nasara. So na faɗa matasan nan cewa ita siyasa a duniya ake cinta. Ya kamata kuma duk wanda za ka yi wa aiki ka zauna kai da shi ku written agreement da shi. Idan ya samu dama, me zai baka? Idan kai mai aiki zai ya saka maka. Domin na faɗi na ƙara faɗin, babu wanda zaka gani a lahira ka ce mishi wane da ni da kai mun yi aikin siyasa a duniya taimake ka, shi ma ta kan shi ke. Siyasa riba ta a duniya ake cinta, kuma wahala ta a duniya ake yin ta. So mai girma Minister of Defense ƙwarai da gaskiya ya ƙoƙari, kuma ya alƙawarin cewa dukkanin waɗannan ƙungiyoyi na Kwankwasiya guda 35, insha Allah rabu zai tabbatar da cewa cika masa alƙawarin su, ya sauke nauyin da Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora mishi. Domin mandate ne mai girma Bola Ahmed Tinubu su shiga sako da lungu su tabbatar da cewa duk wanda aka bata mai a jam'iyyar APC an jawo shi a jiki, an saka mai da alkhairi. Shi kuma ya kira ne ya ce, "Malami Warkar, zo mu zauna mai aiki da kai. Duk wata ƙungiya da wani wanda kasancewa ya hidimta a wannan tsarin kake ganin cewa an wulaƙanta shi, ka kawo min shi, insha Allah rabbi. Idan abin da ya kamata in samu Tinubu ne, in same shi. Idan abin da zan iya ne a kankin kaina a matsayin na Minister of Defense, a matsayin na member of Contact Mobilization and Conflict Resolution na jam'iyyar APC, zan iya bakin ƙoƙarin gwargwado domin in tabbatar da cewa mai girma Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara a zaɓe mai zuwa."
DW Hausa, Hausa, Hausa.